Ba ku shi a banza. Ya? To ga yanda za a yi, ba ku ce alaka ba. Malam, ko a mota ta zan wuce in na ga Kargo sai na ce honorable. Honorable Kargo. A dalilinsa an ban mota. A dalilinsa an kai na Maka, a dalilin Kargo mai girma sakataren Buhari shi iban mota kyauta. Duk inda na je da ita he na na samun sadaka. He na bata a gida. Wallahi malam, da an ga kyallin mota ya fan 10 ma da ake ba aka sa min ido. Na je doron ga yadda mota ba kar a gaba na yawo da ita tana hawan binni ce. Ko ko malam, daren nan ma ana taron siyasa na sa aka wanke ta. Na je ne ta muzurai gaba tsini baya tsini tsakiya ni da Qur'ani. Baba ya haka? To na gode baba.
Maganar Kargo ka ce mana rana 3 za a yi ba muku wata ranar ba.
To a riƙe ranar. Ba ku ce Allah karɓa ba. Baba, duk gaggawa juma'a a bari alhamata yi. Inda jirgin sama ya shekara ina gudu kunkuru ma za a ce barka da isowa. Iyakar gannan in ko riƙe shi zai isa zaman duniya. Saboda na faɗa Kargo a memori, na gargaɗi mutane a wa'azin Jigawa, na ce a je a riƙe kargon. Amma wallahi tallahi wani babban likita a Kano, na rantse da Allah sai ya bi inda masa yake na ƙasar ɗin. Aka ba shi masa a Wambai, ya je ya ɗora kwamfuta daidai inda za a ɗebi kargon sai ya sa aka yanke gun. Me yasa? Saboda in aka faɗa Kargo ai za a daina zuwa awo asibiti ko abincinsu zai mutu. To sai yasa aka yanke gun saboda a cuci addini. Na rantse da Allah wannan wa'azin na Jigawa da na je Maka sai da na ji shi. Ala gafata malam, sama da takari guda 30 kowa da akwai a wayarsa. Kaga da ya bari an faɗi yanda ake. Allah ɗai ya san iya mutanen da za su ƙaru. To ku duk ku riƙe ga ranar da za a ɗiba. Yaran nan duk ku tashi zaune. Na gode wanda ya godiya shi na ba. Wanda bai ce Allah saka ba kada yi. Duk yaran nan ku ja baya saboda daraja annabi ku haɗu da ƴan uwanku. Malam tun da kake Allah saka nan ma ku ɗan ja baya saboda darajar manzon Allah. A Allah gafata malam. Don Allah akwai kai malam yaushe za a aike ka? Eh? Malam da kanka? Allahu akbar. To ai ba girman kai ai. Eh, ba da girman kai. Kaga tare maka tasu Allah gafata malam kuma abokin wana ne marigayi. Eh, wana wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya ya rasu. Eh, to abokinsa ne kuma duk inda ya gani Allah gafata malam sai ya tsaya saboda ƙauna. Malam baka taba gani na ba sai yau. Allahu akbar. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To jama'a sai a kallo ku karu, ba ku ce Allah ya karɓa ba. Yaran nan duk ku dan ja da baya nan saboda annabi. Na gode ba malam tun da kake Allah saka. Wallahi tallahi baba dattijo, duk itatuwan da ka sani a duniya ba wani itace a duniya wanda Allah ya masa baiwa irin Kargo. Sai ya shekara 200 ba. Kargo? Algafa kai sai ka samu kargon da igirmi Jigawa, igirmi Kano. Kuma shi inda Allah ya masa wata baiwa ba inda za ka same shi sai a waje ɗaya. Don yanzu daga Legas, daga nan Lakwaja, Okene, daga nan har abin da idan gana da Legas ba Kargo. Yanzu a baka naira 100,000 ka tafi neman Kargo Legas, in ka same shi alatsi neman albarka sai ka zo arewa, kuma arewan ma sai ka zo wani gari ana ce mai Kunkumi. Kunkumi. To daga Kunkuma abin da ya kama Jigawa ya tafi wajen Maiduguri, a nan Allah ya ajiye Kargo. To don Allah zan gaya muku ranar da ake ɗiba, zan gaya muku amfanin, na ba ku sadaka. Saboda abin da yake gona man rai dabta, bega, tiyagara, man fawa, rocket, mutane sun buɗe wuta da shan maganin ƙarfin maza na China. Duk wanda yake shan maganin ƙarfin maza na China, ala gafata malam, to za ka same shi da ya kashe kansa. Ka san dalili? Wallahi tallahi duk wanda yake sha, In ya mutu da gaba, in ya mutu da gabansa, Allah ya tsini man albarka, wallahi ba zai mutu da gabansa ba.